الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al'asimi. Yau insha Allah za mu yi darasi na 80. Haka ne ko? Za mu tashi faslun fi ahkamin min al-kira, fasali da yake bayani akan hukunce-hukuncen haya ko wasu daga cikin hukunce-hukuncen wato ainihin haya. Nan yana nufin zai mana bayani akan hayan kadara da abin da ya kama da ita. Yace wal ardu in urrifa aynan fal kira yajuzu fihi kas-suruji wal firah wa muktarin lidhaka la yadmanu ma yatlafu indahu siwa ma zalama wa huwa musaddiqun ma'al yamini wa in yakun man laysa bil ma'muni. Wal ardu qadara, wato abinda yake ba fili ba, ba gona ba, kuma ba kuɗi ba, kama a ce maka mashin ko a ce maka mota ko riga ko agogo ko kwamfuta ko handset ko makamancin wannan. Yace in urrifa ainan, in an yi bayanin ainihinsa, wato an nuna shiga shiga yanda yake, falkira ba da haya ya juzu fihi, ya halatta a cikinsa, wato ya halatta a ba da hayan wani abu wanda yake na kadara in an ayyana shi. Kasuruji, kaman sirji, jam'u sarji, wal fira, da kuma burguna, jam'u farwin, shi kuma alfira'u shine burgo, amma wani burgo ne na musamman wanda cikinsa yake da fata, cikinsa akwai fata, sannan akwai gashi a jikinsa na zomo ko gashin raƙumi ko gashin tumaki. Wato wani bargo ne na musamman wanda mutanen Masar suke sawa, shine aka yi misali da shi. To ya halatta a ba da hayansa. To sai ka shigar da sauran abubuwa irin su motoci da sauransu da riga, ya halatta a ba da hayanta. Amma ya ce idan an ayyana ta, saboda idan an zo mai da ita ya zama itan ne aka mayar. Idan ka ba mutum hayan mota ya biya ka, in yi amfani da ita motan zai dama da ita, tunda an faɗi ga kalan mota. Haka nan abin da ya shafi keke ko mashin ko gida ko fartanya ko cebur ko diga, a je a yi amfani da shi kuma a dawo da shi. Kama da ya ce an ayyana saboda kada ya je ya cakuɗa da wani, ya zama abin da ka karɓi hayan nan shi ne za ka dawo da shi, ba ka karɓi hayan abu ka dawo da irinsa ba. Suka ce idan ba a ayyana shi ba sai ka karɓi haya, sai ka je ka dawo da irinsa, saboda ka kasa gane wanne ne ma ka karɓi haya. To in ka dawo da irinsa ba wannan ba, ya zama kamar rance aka baka ka dawo da wani. To in aka baka rance ka dawo da wanda ya fi wannan, ya zama kamar salafun jarra manfa'ata, kamar rance ne wanda ya jawo maka amfani. Suna misali da tukunya, za ka samu duk kalanta iri ɗaya ne, sai aka yi baki, aka sa fenti baki a bayanta, kuma girmanta ɗaya ne. To idan ka are ta a haka ba wani alama, wani ma ya aro, wani ma yana da shi, sai aka cakuɗa su kama a gidan biki aka yi amfani da su, to ƙarshen ta wanda za a dawo maka da shi ba wanda ka ba da haya ba ne, wani dai daban. Don an dawo maka da wanda ya fi shi, kaga kawan ka ba da aro ne ka amfana. Sai suka ce to sai an ayyana, an yi wa abun alama cewa abin da ka aran nan shine zaka dawo da shi, to sannan nan ne ya halatta. To kuma galibi dama abun haya yana da wuya a ba da hayan abu a ce kuma ba shi aka dawo da shi, ko an je an cakuɗa shi, sai dai in ɓata yayi a biya. To shi yasa su malamai suka ce ko ba a ayyana ba ya halatta. Misali, ina da motoci da nake ba da haya, Ina da Toyota Corolla, ina da 406, ina da kaza. Ba sai na ayyana maka wace mota na baka haya a cikinsu ba. Fijo kake so ko Jeep ko Honda ko Toyota mai kiran kaza. Kawai na gaya maka akwai irinsu guda biyar, in mun shirya sai ka ɗauki kowace ka ga dama. In ka zo dawowa kuma da irin ta ɗin za ka da ita. Domin za ka samu dole ta bambanta ko da da namba ne da wa'incan, ko a wani abu a jikinta, ko a tsufa da sabuntaka ko makamancin wannan. Suka ce ya halatta ba sai an san ainihin abun da aka ba da haya ba. In kuma ma aka dawo da wani abun ba wannan ba, wani yana cikin babin biya ne, babin zamanar, ka halakarwa da mutum abunsa kuma ka biya shi, ka halakar masa ka biya shi. To wannan yana bayani akan kenan haka handset, haka riga, kowane irin abu ya halatta. In dai ya halatta yi amfani da shi, to ya halatta a ba da hayansa. Ana iya karɓan hayan komai. Yanzu kun sa akwai a Kano akwai wanda shi aikinsa ba da hayan kayan sawa ne. In aka baka haya ka je gidan biki ka dawo, sai ka dawo da shi. Na ga an yi hira da shi a BBC. Ko mace ne kan ne, ina ji mace ce ma. Ko za ka an je gidan biki an dawo da shi sai ta wanke ta goge. Kai ma in za ka je wani bikinka sai ka zo ka karɓi haya. In ka je ka gama abin da za ka yi ka dawo da shi a wanke a goge. So wannan ai ba laifi ko? Mutum ya ga bai da kaya na zuwa gidan biki sai je karɓi haya kawai. To wa zai gane haya ka karbo? Sai na kusa da kai, shi kuma ko ya gane ba matsala ba ne. Amma dai galibin jama'a ba za su gane ba a wajen taron. So da haka in ka zo ya ka mayar masa da kayansa, ka dai ci kasuwarka, kuma ba haramun ba ne. So ya halatta ko ka je ka ari mota, abin nan ka ɗau hayan mota ta a zo a gani, ka je wani taro da ita ko biki da ita, duk inda ka zo a kauce maka. In an gama ka mayar musu kayansu ka ba da kuɗi. Gobe in ba ganka da ita ba wani bai tambaye ka ba, in wani ya tambaye ka. So ya halatta. To sai ce wala abin nan, wa muktarin li zaka la yadmanu ma yatlafu indahu siwa ma in zalama. Wa muktarin li zaka, wanda yake ɗaukan hayan kadara, wanda ba gona ba, ba fili ba, ba gida ba, la yadmanu ma yatlufu indahu, ba zai biya abin da yake halaka a wurinsa ba siwa in zalama, sai dai in yayi zalunci, wato da gangan ne je halakar da abun, wato ta'addanci yayi ko kuma yayi sakaci, to wannan kan zai biya. Wato idan ka je ka ɗauki hayan abu, gonan ma zai iya shiga da filin duka, da ana babin kadara ne. In ka karɓi hayan abu sai abu ya je ya lalace, to ba za ka biya ba, sai dai a hali guda biyu. Hali na farko ya zama da gangan ne ka lalata abun, hali na biyu kuma sakacinka ne. Misali yanzu hayan gida aka baka, sai aka yi ruwan sama, gidan ya ɗaye gaba ɗaya, to ba kai ne za ka sake rufi ba, mai gidan shi zai sake, ba ta shafe ka ba. Ko gobara ta zo ta cinye gidan, ko ‘yan fashi da makami suka zo suka ragargaza gidan, ko yaƙi ya shigo gari aka lalata gida, duk wannan bata shafe ka ba. Ko ruwan sama ya zo ya shiga gidan ya rusa shi, wannan duk mai gida shi yake da asara, kai baka da asara. Haka nan mota, idan ka ɗauki hayanta sai ta ɓaci a hanya, to wannan mai mota shine yake da asara, shi zai gyara mota ba kai ba. Haka nan duk abin da ka ɗauki hayansa sai ya je lalace, to ba kai ne da asara ma. Ko aka sace shi, ko wani tsautsayi ya biyo kansa, to hasara na mai kaya ne. Saboda ƙa'idar da take cewa jawazul intifa'i yunafi dhaman, idan an halatta maka ka yi amfani da abu, to yana kore kuma ka ɗau asaran wannan abu. Misalin sa kaman haya, mutum baka hayan abu sai abun ya je lalace, motar ta buga a hanya, to ba kai ne zaka canja inji ba, shine zai canja. Gidan ya rushe, ba kai zaka sake gina shi ba, shine. Duk abin da ya faru, sai dai in ta'addanci kai ko sakaci. To haka nan da mutum zai baka aro, ya baka aron abun hawansa, ko ya baka aron gida ka zauna, ko ya baka aron rigansa ka sa, in wani tsautsayi ya faru da shi ya lalace, to kai baraka ba kai ne zaka gyara ba, shine zai gyara.
Duk wanda ya baka aron mota ka je wani wuri aka samu matsala, to haƙƙin gyaran yana kan mai motan ba kanka ba. Saboda jawazul intifa'i yunafi dhaman. Halatta amfanuwa da abu yana kore a biya wannan abu, ba za a biya ma. To kaga akasin wannan shine aka kawai motar ka tana zaune wani sai zo ya ɗauka ya ce bari ya ɗana. To dan je ta ɓaci sai ya biya ka, saboda baka halatta masa ya amfani da abu ba. Ko rigan ka ya zo ya sa, ko gidan ka ya zo ya shiga, nan sai ya biya ka saboda mai, saboda baka halatta masa ya amfani da wannan abun ba. Amma in dai ka halatta masa ya amfani da shi, ko biyan kai ko kyauta, to wannan ba zai ɗauki asara ba, kai ne zaka ɗauki asara. To saboda haka kamar yanzu sakaci, kamar a ce yanzu mota ne mutum ya baka aro, sai ka zo ka ajiye ta a bakin kasuwa tana jiri, ka shiga, baka kulle ta ba, baka kashe baka kulle, sai ka shiga cikin kasuwa, wani da ya zo kawai taka totur kawai ya gaba da ita, to sai ka biya, ko aro aka baka ko haya ne. Saboda me? Akwai sakaci a ciki, akwai sakaci. Ko riga ne ka zo ka ajiye ta inda wani zai zo ya sace ta, ko handset ko makamancin wannan. Saboda haka in ka yi sakaci za ka biya. Inda gangan ka je ka bugi wani waje da motan, ko ka je ka kama rusa gidan, ta wannan za ka biya. Ko kai ka jawo aka yi wannan abun za ka biya, saboda kai ne sababi, kai ne sababin wannan abun, kuma da ganganci a ciki. To wannan sai a ce wajibi ne ka biya. To sai ce abun nan, wa huwa musaddiqun ma'al yamini wa in yakun man laysa bil ma'muni. Wa huwa musaddiqun, wa huwa musaddaqun, shi abun gaskantawa ne bil yamini, ma'al yamini, tare da rantsuwa. Wato mutum ne ya ɗauki hayan riganka, sai zo ya ce ai an sace rigan nan, to za a yadda ya ce an sace ta, to amma tare da rantsuwa, ya rantse billahi la ilaha illa huwa sace ta akai. Kaga sacewa zai iya ɓoye ta ya ce sace ta akai ai, to sai ya rantse. Wa in yakun man laysa bil ma'muni, ko da ba amincacce ba ne kafin a bashi hayan, to kawai ya rantse kawai shikenan, bara a sa shi ya biya ba, bara a ce ai dama ba amincacce ba ne, ai tunda ka yadda ka bashi haya ka amince da shi ne, tunda ka yadda ka bashi aro ka amince da shi ne. In baka amince da shi ba za ka yadda ba. In kana ganin zai gudu maka da mota, za ka bashi hayan mota ne? Ba za ka bashi ba. In kana tunanin zai batar maka da kayanka ko zai zo ya maka rinto ya ce ya lalace ko bai lalace ba, ba za ka bashi ba. Tunda ka yadda ka bashi ka amince da shi ne. Saboda haka idan wani abu ya faru bai zai biya ba, amma ya rantse. Ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa wannan abu bata yayi, ko kuma an sace shi ne ba da sakaci na ba, wannan abu ba da gangan na lalata shi ba, lalacewa yayi, tsotsayi ne. To wannan sai a karɓi rantsuwansa, kuma ba zai biya wannan abun nan ɗin ba, ba zai biya wannan abun da wato ya lalace ba. Kenan duk wanda ya ɗauki hayan kaya sai kayan ya lalace, kuma sai ya ce babu ganganci babu sakaci, shi ba da gangan ya lalata ba, ba kuma sakaci yayi ya bari aka lalata abun ba, a'a kawai shi dai ya fito ya samu abun ya lalace ko an halakar da shi, to za a yadda, amma ya rantse billahi allazi la ilaha huwa babu sakaci, kuma ba shi ya ɓoye kayan ba in abun da yake iya karɓan ɓoyewa ne, sannan kuma ba shi da gangan ne ya lalata abun ko ya bari aka lalata ba. In yayi wannan rantsuwan shi kenan ya kama hanyar sai tafi, babu ainihin wato babu biya, ba maganan ya sake wato ya ce zai biya wannan abu. So wannan ita ce ƙa'ida, baka ɓoye ba, baka yi ta'addanci ba, baka yi sakaci ba. To sannan in an gama wannan kes ɗin kuma za ka biya hayan gwargwadon abin da ka yi amfani da shi. Misali a ce hayan nan na shekara ne, ka ɗauki hayan gida ko shago na shekara ɗaya, akan za ka biya kuɗi 100,000. To bayan wata 6 sai gidan ya ƙone ko ya rushe ko mamayen ruwa ya biyo kansa, ko shagon aka samu akasi ya burma ko makamancin wannan. To yanzu wata 6 ka zauna, to iya kuɗin wata 6 za ka bayar. Kuɗin wata 6 da ya rage ba za ka bayar ba. In ka riga ka bayar sai a miyar maka, domin wannan asaran ta shafi mai kayan ne, bata shafe ka ba. Ta shafi wanda ya ba da haya ne, ba wanda ya karɓi haya ba. Wannan ita ce ka'ida. Idan dai a dunkule karatunmu, in ka ɗauki hayan abu Ba za ka biya ba in abun ya halaka ko ya ɓata ko ya lalace, sai dai in ganganci kai har hakan ta faru da shi, ko kuma sakaci kai har hakan ta faru da shi, to nan ne za ka biya. Amma in mai shi ya ce bai yadda ba akwai ganganci, kai kuma ka ce babu ganganci babu sakaci, to sai ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ba ganganci ba sakaci. Ko ya tuhume ka ka ɓoye abun ne, ka rantse da Allah cewa baka ɓoye ba, shikenan ka kama hanyar ka ka tafi. Amma shari'a ba za ta bashi daman ka biya ba, sai dai ɗan amfanin da kai na haya na wannan lokacin in ba duka ba ne, to iya wannan za a caje ka, in duka ne kuma gaba ɗaya za a caje ka. In daga karɓan ka ne ma baka yi amfani da shi ba, to ko kobo ba za ka biya ba, don baka amfana da abun ba. Sai ce wal muqtari in mata lam yahin kira wasuni fal kira'u kaifa quddira khaysu abal warithu itmam al amad wastawjabu aqzal mazidi fil adad wa naqsu bayna al adadaini in wujillahu wafa'un min turathi man fuqit. Wal muqtari mai karɓan haya in mata in ya rasu lam yahin kira, lokacin amfani da abun hayan bai yi ba, ko kuma an fara bai ƙare ba, to amma wanda ya karɓi hayan sai ya rasu. To yanzu wanda ya ba da haya ya ci kuɗin hayan gaba ɗaya ko bai ci ba? Misali ya ce gida ne an karɓe shi 100,000, ya zauna wata 3 kawai sai ya rasu. To mai gidan ya ci kuɗin hayan ko kuma iya wata 3 ne ya ci, sauran kuma bai ci ba? Idan mun ce ya ci kuɗin hayan gaba ɗaya, to magada su ci gaba da amfani da kayan hayan dole. In kuma mun ce bai ci duka ba, abin nan bai ci duka ba, to iya abin da ya zauna shi za a biya. To a ƙa'ida shine hayan ba ta warwarwa, sai dai in magadan ne suka ga daman su warware ta. Shine ma'anan wal muktari mai karɓan haya in mata in ya rasu walam yahin ajal walam yahin kira, lokacin amfani da haya ɗin bai gama ƙarewa ba amma sai ya rasu, to wastoni fal kira'u, a sake wani sabon hayan, kaifa ƙuddira, ko yaya aka ƙaddara zaman yayi tsawo ko bai tsawo ba, sai a sake ba wani haya ya cikata wannan lokacin da wanda ya rasu bai zauna ba, amma haisu abal warisu itmam al'amad, yayin da mai gado ya ƙi ya cika wannan zamani. Wato shi mai gado sai ya ce, a ni ba ruwana da wannan hayan, iya abin da babana ya zauna shi zan biya, sauran kawai a ba da hayansa. To sai a ba da hayansa don a cika ta wannan gurbin. To amma in ya ce mun yadda za mu ƙarisa wannan shekaran, shikenan su magada su ci gaba da amfani da wannan gidan, in shago ne su ci gaba da amfani da shi, in wani abu ne ma ko gona su ci gaba da amfani da wannan abun, tunda mai magajinsu wato babansu ko wanda suke gada ya riga ya biya ko ya yi alkawari zai biya, shikenan sai su ci gaba da amfani da shi in suna so, shine asali. Amma suka ce a'a mu ba mu yadda ba, kawai iya abin da hayan nan yanzu ba amfani mu ci gaba, sai a ce to shikenan babanku ya riga ya karɓi haya 100,000, ya zauna wata 6 50,000, to yanzu za mu ba da hayan wata 6 da ya rage, za mu ba da hayan wata 6 da ya rage don a cike gurbin wannan haya na wata 6. Amma fa ba a matsayin an warware hayan ba, a'a za a mayar wa baban kuɗinsa ne wanda ya kama hayan kenan, tunda magadan sun ƙi su ci gaba da biyan haya ko da zama da ko da amfani da abun hayan. To yanzu abun hayan yana nan a matsayin na wanda ya ɗauki hayansa wanda ya rasu, amma za a ba da hayansa sai a mayar musu da wannan kuɗin, amma zai ɗan bambanta. Yace wastaujabul akzal mazida fil adad, wastaujabu sun cancanci akazal mazida karɓan ƙari fil adad a wajen adadi. Da aka zo wata 6n nan ba 50,000 50 ba kenan, 100,000 ne, wata 6 ne. To da aka zo kamawa sai wani ya kama a 70,000. To yanzu 20,000 da ya ƙaru nan za a mayar wa magada. Shi mai wanda ya ba da haya an riga an kama kuɗin shagonsa shekara guda ko kuɗin gidansa a 100,000, an zauna wata 6, sai suka ce bara mu ci gaba ba, sai aka ce to a nemi wani mai haya a bashi. Sai aka ba mai haya, shi ko sai kama 70,000, lokacin ƙila haya na tsada ko kuma sun yi sa'a To idan an bayar 70,000, yanzu za a ba wa mai gida 50,000 cikon kuɗin hayansa. So kawai na ɗauki 20,000 a ba su, sun samu mai kenan? Riba, sun samu riba. To haka idan ka kama hayan shago wata 6 sai zaka ƙaura ko gida zaka ƙaura, to kai zaka ba da hayan watannin da ya rage. Kuma idan kuɗin hayan ya ƙaru, to kai ne kake da wannan riban, ba shi asalin wanda ya ba da haya ba. Shi kan ka riga ka sallame shi, ko kun riga kun ƙulla ciniki, ko da ma daga baya ne zaka ba shi kuɗin. Wannan ƙarin da aka samu naka ne ba nasa ba ne. Mun fahimta? To akwai akasi fa. Wan naqsu bainal adadaini in wujid lahu wafa'un min turasi man fuqid. Wal naqsu tawaya bainal adadaini tsakanin adadi guda biyun in wujid in aka samu. Da aka zo ba da hayan wata shidan sai aka rasa mai kamawa sai 30,000. An samu ragin nawa kenan? Ragin 20,000. To wannan lahu wafa'un yana da ciko min turasi daga gadon man fuqid wanda aka rasa. Sai a ɗauki kuɗin wancan magajin a cika masa dubu nawa? 20,000. Sannan a raba gado da sauran. Kaga da aka yi samu ƙari an dawo da magaji kuɗinsa, amma magada kaga su za su yi amfani da shi. Da aka samu ragi ma, to za a ragin nan da aka samu, asaran da aka yi kenan na 20,000, za a ɗauka daga cikin kuɗin gadon ne. Kaga nan ma dai magadan ne suka yi asara, sai a cika tawa shi wancan kuɗinsa. Kenan ƙullin yana nan, kawai an ba wani ne cikaton waɗannan watanni. Daga kai ma idan ka zauna a gida, bayan watanni sai ka ga za ka bar gidan, sai ka ba da haya cikaton wannan watanni. In ƙari aka samu naka ne, in kuma rage aka samu ma yana nan a kanka, kai ne za ka yi wannan cikon, saboda alkharaju bid daman, wanda zai ɗau asara shine mai cin riba, wanda zai ci riba shine mai ɗaukan asara. Mun fahimci wannan. Sai ya ce wal muqtari ko, sai ya ce wan naqsu ko bainal adadaini in wujillahu wafa'u min turathi man fuqid. Wannan ita ce ka'ida. Wa fi siwa mumatta'in fil mali yamutu qabla waqti al-istighlali wa qamat az-zawjatu tatlubu al-kira qawlani wal farqu liman ta'akhkhara wa halatu al-man'i hiya al-mustawjaba wa shaykhuna Abu Sa'id rajjaha wa shaykhuhu Muhammad ibn Bakari ila al-wafati ma la 'inda an-nazari fa in takun wal-izdira'u qad mada ibanuhu fala qira'a yuqtada وإن تكن ووقت الازدراء باق فما الكراء ذو امتناء. وإن تكن ووقت الازدراء باق فما الكراء ذو امتناء. Wannan ya ce wa fi siwa wa fimri'in, dangane da mutumin da mumatta'in aka jiyar da shi daɗi fil mali a cikin dukiya. Wato matarsa ta ce ga gona na kai ta nomawa saboda zaman aure yayi daɗi kyauta, gidana ka zauna kyauta ba sai ka biya ba. Shine ma'anar mumatta, kai ta hawan mota na ba sai ka biya ba. To shi wannan mutumin ya mutu, sai ya mutu qabla waqti listiglali, kafin lokacin gama moran wannan abu. Misali, bari misali da gona. Ya fara noma gona, amfanin gona bai nuna ba, to sai ya mutu. Kuma matarsa ne ta bashi gonan ya noma fi sabilillahi, ba sai ya biya kuɗin haya ba. Tamattu'i ake cewa abu, saboda za ta ji nauyi ta ce sai ka biya ni hayan gona ta, amma in ta ga dama halal ne za ta iya. To shikenan ta bashi fi sabilillahi ya zauna, ya ci gaba da zama, ya ci gaba da noma gonan. To amma kwatsan kawai sai ya mutu kafin ya ƙarisa moriyan gonan. Shine qabla waqti listiglali, kafin lokacin moriyan, wato moriya na gaba ɗaya kenan, wato kafin amfanin gonan ya nuna a girbe shi, sai matan sai a shi ɗin sai ya mutu. To da ya mutu, wa qamati zawjatu tatlubul kira, matar sai ta tashi tana neman kuɗin haya. Tace to yanzu dama na bawa mijina ya ci gaba da noma kyauta saboda zamantakewa na aure, to yanzu ya rasu, saboda haka ina buƙatan a biya ni hayan wannan gonan.
Tunda yanzu duk dukiyarsa ta zama na me? Na magada. Tana da wannan daman ko ba ta da shi? Ma'ana in ya shuka ya tsiro, iya watannin da ya rage za a duba wata 4 ne ya rage ko wata 5, sai a cika ta, wato a biya ta. In ana ɗaukan hayan gonan 100,000, yanzu sai bai wuce wata ɗaya ba kila, sai a ce to an 20,000 ya ce, saura 80,000, sai ta ce to a ɗauka cikin kuɗin gado a mayar mata da 80,000 kuɗin hayan gonanta. So dama ta ba da hayan ne a lokacin mijin yana mijinta ko, ma'ana saboda zamantakewa ta aure, ita shi ta yi wa. Yanzu kuma in za a tafi a haka to ya zama magada aka yi wa idan ba a biya ta ba. Sai ta ce to za a biya ta. To malamai sun yi saɓani. Shi yasa ce wal abin nan qaulani wal farqu liman ta'akhkhara. Qaulani akwai maganganu guda biyu na malamai, za a bata kuɗin hayan ko ba za a bata ba. Wasu ka ce za a bata cikon hayanta, ai saboda dama mijin ta yi wa, ai mijin kuma ba nan. Yanzu amfanin gonan ma ai ba nasa ba ne, na magada ne. Ila har da kishiyoyinta ma a cikin, tana da kishiyoyi. Saboda haka aka ce kawai a bata kuɗin haya. Wani ya ce a'a ba za a bata ba, ai ta riga ta bayar, tunda ta bayar ai duka shekaran ta bayar har zuwa ƙarshen lokacin noma, ba za a bata ba. To shine kaulani maganganu guda biyu. Wal farqu rarrabewa liman ta'akhkhara, ga malaman da suka zo daga baya baya na malikiya, sai suka ce a duba dai, idan lokacin da ya rasu din lokacin shuka bai wuce ba, to a bata kuɗin haya. In kuma da ya rasu lokacin shuka ya wuce, ko da amfanin gonan bai nuna ba, a yanzu dai ba za ka, misali a ce masara ce, a yanzu dai shukan masara ya wuce, amma kuma masara ba ta fara goyo ba, kai in ka shuka a yanzu za ka samu matsala, ba masaranka ba za ta yi goyo ba. To sai a ce to wannan ba ta da kuɗin haya. Don yanzu inda a kaddara a yanzu za ta ba da hayan gonan, waye zai kama hayan gonan? Ba mai kamawa tun da lokacin shuka ya wuce. Amma in lokacin shuka bai wuce ba, ko da ya tsiro, sai a ce to shikenan a bata kuɗin hayanta, saboda ai wani zai iya kamawa a wannan lokacin. Haka wato ainihin wasu malamai suka ce. To shine a nan zai tafsilin wannan, zai rarrabe shi. Yace wa halatul man hiya al mustawdaha wa shaykhuna Abu Sa'id rajjaha, inji Abubakar al-Asimi ne wannan littafin. Yace wa halatul man, halin hanawa a ce ba za a bata kuɗin haya ba, hiyal mustawdaha shine abun bayyanarwa, tunda ta riga ta yi kyauta wani kuma za a zo a ce daga baya a miyar mata da wani abu. Yace to wannan shi yafi bayyana a gare ni, ma'ana shi yafi rinjayarwa kenan. Sai ce wa shaykhuna, malamin mu Abu Sa'id, Abu Sa'id sunansa Faraj bin al-Qasim al-Thalabi al-Andalusi. Yace malamin mu shaykhu shuyukh, shaykhu shuyukhin Girnada, ma shehin shehunen Girnada kenan, wani gari ne a Andalus. Yace to wannan malamin namu Abu Sa'id rajjaha, ya rinjayar da wannan cewa ba wani haya da za a bata, ba ta riga ta ba mijinta ba, kuma ya fara nomawa, ai ya riga ya karɓi kyautan. Saboda haka kaman kyauta ne a baka, in ka riga ka karɓa mutum in ya rasu ai bara a ce a dawo da kyautan ba, amma kafin ka karɓa kuma za a dawo da ita. Yace to shi ya rinjayar da wannan. Kenan abin da malam ya rinjayar a littafinsa, wannan ba shi zai fi ba. Yanzu idan ta ce sai an biya ta kuɗin cikoton hayan, ai tun daga nan kuma sauran ƴaƴansa za su dinga mata ganin gani, kuma za a samu matsala. Ƙila kuma ƙila nan gaba su za su ɗauki ɗawainiyanta. Wa shaykhuhu Muhammad ibn Bakari ila al-wafati mala inda an-nazari. Wa shaykhuhu, malamin malaminsa, wato malamin Abu Sa'idin kenan, shine Muhammad bin Bakar. Muhammad bin Bakar ila al-wafati mala, shi zuwa ga lura da mutuwa ya karkata innan nazari yayin tsokaci. Yayin da tane ya ce a lura dai lokacin da ya rasu, a lura a gani a lokacin da ya rasu, wato lokacin an gama shuka, lokacin shuka ya shige. In lokacin shuka ya shige ya rasu, to ko ba za a bata ba. In kuma lokacin ma ana iya karɓan gonan ai wani sabon shuka, to za a bata kuɗin haya. Saboda haka ya ce shi a lura da lokacin mutuwansa kawai. In lokacin da za a iya farkon, za a iya fara shuka, za a iya yin sabon shuka, to kawai a bata kuɗin haya. Ai lokacin ba da hayan bai wuce ba. Amma in kuma a lokacin ma ba yanda za a yi ka shuka gona, To sai ce ba ta da kuɗin haya, saboda ko an bar mata gonan me za ta yi da shi? Za ta mori gonan ne? Ba za ta mora ba. Wannan tafsilin shi ma yana da kyau. Amma wanne za mu rinjayar? Ni wanda zan rinjayar kawai shine ba ta da kuɗin haya. Ai ta riga ta yi kyauta, ta riga ta yi kuma an karɓa. Tunda ta riga ta yi, ta ba shi haya, ya fara nomawa, ai ya karɓa. To ya za a ce kuma daga baya sai an cika ta mata, tunda ya rasu kenan shi kenan yanzu kyautan ta riga ta ƙare, alaƙa ta ƙare ne? Ai alaƙa ba ta ƙare ba. Kuma in ma wasu ne za su mora, ai magadansa ne za su mora. Yanzu idan ta bashi, a ƙaddara kuɗin hayan nan 100,000 ne, sai ta ɗau 100,000 ta bashi, sai ya mutu, za a ƙwace 100,000 ne? Kyauta ta riga ta shiga. To tunda aka bashi haya har ya fara amfani da gona, ai ya karɓa kenan. To sai a ƙaddara kaman kuɗin hayan aka bashi kyauta. Saboda haka ba za a bata komai ba, ta yi haƙuri kawai ta gyara zumunci tsakaninta da magadan wato ainihin mijinta. Sai ce wa fi talaqi zar'uhu lizari'i thumma al-kira'u ma lahu min mani'i wa khuyyirat fil harsi fi ida'i qimatihi wal akhdhi lil kira'i. Wato duka wannan abubuwan fa an gina su akan al'ada ne, saboda al'adance ana yin haka. Mace ta bawa miji dukiyanta yana amfani da shi. To idan an zo hukunci ko sai a lura da ainihin ita al'adan. Mace ta gaji gona, in kaga galibi mace ta mallaki gona gado ta kila, sai ta ba mijinta ya dinga nomawa, wannan shine asali. Tana da shanu, sai ta ba mijin dama ya dinga tatsan nonon shanun, ana kawa ana sha, shi ma yana sha, duka wannan babu iskali a ciki. Tana da gida, sai ta ba mijin gidan ya zauna, duka wannan ba matsala ba ne, in akwai zamantakewa mai kyau duka ana yin sa. Amma inda mace za ta ce ni ga gidana da na gada mu je mu zauna amma za ka biya ni haya, ba ta yi laifi ba. Duk wata a bata kaza, bai bata ba kuɗin hayan gidana, ba wani laifi don kai aka ɗorawa. Amma da za ta ce mu zauna kyauta kuma, da sai ya zama tafi me, tafi kyautawa. To amma kai kuma in kana da shi da sai in baka shawaran kar ka yadda da kyautan, ka dinga biyan ta don saboda kada wata ranta maka gori, ta ce ai kyauta ma kake zama a gidan ba biya kake ba. Kuma ma baka isa ka kawo kishiya a wannan gidan ba, ba maganar yin kishiya a gidan. Amma in biyan haya kake kila za ka kawo kishiya, sai dai ita kishiyar ta ce a ita ba ta yadda ba, tunda gidan ainihin kishiyar ta ne. To shi yasa za a dole a nema musu hukunci, ko da a yanzu kai kana ga baya faruwa, to a baya ya faru, ko a wasu garuruwan yana faruwa. Sai ce wa fit talaqi, idan kuma sakin matan yayi shi mijin, an ba shi gonan ya noma, yana cikin nomawa sai ya saki matar. To sai ce zar'uhu lizari'i. To a nan shuka na mai menene? Na mai gona, na mai noma ne. Wato ya riga ya yi shuka sai ya saki matar, sai aka ce to yanzu shuka nasa ne, shuka nasa ne. Summal kira'u, sannan ba da kuɗin haya, malahu min mani'i, bai da abin da zai hana. Ma'ana dole kuma ya bata kuɗin haya, don wannan rabuwan ba ta daɗi ba ne ko? Wato kaman kyauta ne amma da sharaɗin zamantakewan aure. Tunda yanzu ya kore ta ya sake ta, shikenan ita ma ta fasa wannan kyautan. Wannan kuma al'ada ne kaman za ta hukunta haka ko? Al'adatu muhakkamatu. Dama da a ce ya sake ta kafin ya ba ta kyautan, ya ba ta ainihin, ya ba shi kafin ta bashi ya noma gonan, sai ya sake ta, za ta bashi ne? Ba za ta bashi ba. To kuma sai yanzu ya ba ta, yana cikin nomawa ta bashi kai, yana cikin nomawa sai ya ce ya sake ta. To yanzu iya wannan na ɗan zaman auren shi ya yi, amma saki yinka ne, zaɓinka ne. Sai suka ce to zar'uhu, shukan wannan gonan, amfanin gonan lizari'i, na wanda ya shuka ne, shine miji kenan. Summal kira'u, sannan haya kuma malahu min mani, ba abin da zai hana a bawa mata. Saboda haka sai ba ta haya na ɗan watannin da ya shige, ai watannin da ya rage kenan. In wata 6 aka yi zai ba ta haya na wata 6, in wata 2 ne ya ba ta haya na wata 2, in damunan wata 4 ne, wato ya ba ta rabi kenan, ko kuma in kashi 1 ne ya ba ta kashi 1, ko makamancin wannan. To sai ce wa khuyyirat fil harsi fi ida'i qimatihi wal akhdhi lil kira'i. Wa khuyyirat, an ba ta zaɓi fil harsi a cikin huɗa, fi ida'i wajen ba da qimatihi ƙiman kuɗin huɗan, wal aksi da kuma karɓa lil kira'i ga kuɗin haya. Wato ya huɗa gonan kafin a yi shuka sai ya sake matar. Yanzu sai a ce to ko dai Ki mayar masa da kuɗin huɗansa, ki karɓi gonan ki tunda bai riga ya shuka ba, ko kuma ya baki kuɗin haya ya ci gaba da noma gona. Kun gane bambancin? Wancan an riga an yi shuka, ai ba za a ce a balle shuka ba, kaga almubazaranci, wannan kuma asara ne a ce a cire shukan, sai dai a ce ya ba da kuɗin haya ya ci gaba da abu nan, kuma dole ta karɓi kuɗin hayan a ci gaba da nomawa. To wannan kuma tunda huɗa aka yi ba a riga an yi shuka ba, don sai a ce ko dai ki mayar masa da kuɗin huɗansa shi ya bar miki gona, ko kuma ya shuka ya noma gonan ya baki kuɗin haya, sai dai ki karɓi guda ɗaya amma babu na uku. Na fata mun fahimta. To na a nan alharfu ana nufin huɗa, shine qalbul ardi kenan. Amma alharfu yana zuwa da ma'anan noma, kuma noman ma gaba ɗayan abace shi harsu, saboda mai noman yana juya ƙasa, ko da fatanyansa da in ya zo nomawa ko huɗan duka juya ƙasa ne. To shi yasa noman gaba ɗaya aka ce masa alharf. To a nan ana nufin huɗa, taqalibul ardi kenan. To kuma galibi noma idan za a yi ana yin huɗa ko? Kila wani bai san huɗan ba ma, ɗan birni. Kaga huɗa ana yin sa da tractor, shine a zo a dinga tona ƙasan ana ta ciki ta dawo sama kenan ko? Ko a yi hairo a dagula ta gaba ɗayanta saboda ƙasa ya dawo sama, sama ya koma ƙasa, ƙasan za ta fi ƙarfi, shukan zai fi fitowa da wuri. Ko kuma bayan an yi hairon a zo a sake yin huɗa na dai ainihin abun nan kenan na tractor, shi ɗin ma ana yi, sai ya zama kunya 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 kunya, sai a zo a shuka. Wannan ya fi kyau akan a yi hairo kawai, ko a zo a yi kaftu kawai, a zo a yi abun nan huɗan kawai, ko a zo a yi kaftu, shi kuma tona ƙasan ne da abun nan da manya-manyan abun nan haƙoran tractor ɗin, sai ya dinga juya shi manya-manya, sai a zo a yi huɗa ko a yi shuka haka. Hairo kuma da ƙanana ne za a jirkita ƙasan. To duk wannan wanda ya sai an biya shi. Ko kuma a zo a yi huɗa na shanu, ko huɗan tirotan kawai mai ɗan ƙananan kunya-kunya, to shi ma za a biya shi. Wannan duka ana yi ne saboda abin nan a ɗago ƙasa mai ƙarfin ta yadda gonan za ta yi amfanin gona mai kyau, saboda ƙarfin da ƙasa take da shi. Wasu kuma suna yi da menene? Suna yi da fatanya ne. Akwai wanda da fatanya ake ko da magirbi, haka za a dinga mutane suke suna ta juya, suna ta juya, su yi shi kunya kunya kuma a noma shi a haka. Akwai wanda suke yin haka, wanda ba sa yi da garma, ai da tractor, ba sa yi da shanu. Ala ayi halin koya aka yi shi, za a biya shi kuɗin huɗansa, a karɓi gona, ko kuma a karɓi kuɗin haya ya ci gaba da noma wato ainihin gona. Tunda kun ga saki ne, kaga cikin fushi za a yi abu, cikin fushi ne. Yasa matarka in tana bin ka bashi, in ka sake ta sai ta ce biya ni bashi na. Za kuma ana zaune lafiya tana jin nauyin tambayanka, saboda yanzu ka fusatar da ita. Sai ce wa haythu mazawjatu matat falkira alal asahhi lazimun man ammara bi qadri ma baqiya lil hasadi min ba'di ra'yi hadhihi al mu'tadi. Wa haythu mazawjatu matat, yayin da mace ta rasu, a ce yayin da matar ta rasu, kaga can mun yi cewa miji ne ya rasu ko ya saki, to yanzu ko matar ne da ta baka gona ka noma sai ta rasu. To falkira, kuɗin haya, alal asahi, a zancen da yafi inganci, lazimun ya lizimci man ammara, wanda ya raya wannan gonan, wato ya lizimci miji kenan. Matan ne ta rasu, to dole ne mijin ya ba da kuɗin haya kawai, a bisa zancen da yafi inganci a wajen malam. Bi kadri ma baqiya lil hasadi, gurgudun abun da ya rage har zuwa girbi. In da wata 3 aka yi, wata 3 ya rage, ko wata 4, wata 2 ya rage, to wannan na wata biyun sai an biya. Min ba'di ra'ayi hazzihi, bayan kula da rabonsa shi mijin almutadi na al'ada, rabonsa na gado na al'ada. Kaga a cikin kuɗin hayan yana da rabi ko yana da rubu'i, kashi ɗaya cikin huɗu yanda ake bashi gado. Ko akwai ‘ya'ya a ce kashi ɗaya cikin huɗu, babu ‘ya'ya a ce kashi ɗaya a cikin biyu. To za a kula da wannan, saboda haka sai a cire masa wannan gwargwadon sai ya biya kuɗin wannan haya ɗin. Wato kenan a nan tunda matan ta rasu, to yanzu kayan ya zama gona ta zama na magada, iya abin da ka noma shi kenan, wanda baka noma ba za ka biya kuɗin hayansa kai mai gida. To da ya ce fil asahi, zancen da ya fi inganci a wajensa kenan akwai zantuttuka guda biyu, shine wancan wanda muka wuce. Wasu sun ce a ba wani haya da za a biya, ai ta riga ta bashi, sai ya karisa noma shikenan ya bata gonanta, tunda an riga an bashi kyauta ya noma, ba maganan haya.
Wasu suka ce za a duba lokacin da ta rasun, lokacin shuka ya wuce ko bai wuce ba. In lokacin shuka ya wuce ba kuɗin haya, in bai wuce ba kuma za a ba da kuɗin hayan, magada sai su gaji wannan wato ainihin haya ɗin. So amma dai duka wannan tunda ta riga ta bayar har ya noma, kuma mutuwa ne ba saki ba, ya kamata a bari kawai a tafi a hakan ɗin, ya ƙarisa noma, gona dai tana nan. Ala ayi halin gona za a riba ta gado, amma wannan kuɗin hayan kuma ya ci gaba da wato ainihin nomansa. Sai ce wa in taqa wa qad tanaha al furqa fazawju duna shay'in yasahaqa. Wa in taqa al furqa shine fa'ilin in taqa. Wa in taqa al furqatu, idan rabuwa ya afku, wa qad tanaha, alhalin amfanin gonan ya kai matuƙa, wato ya kai girbi kenan, ya riga ya nuna, ya kai wato ainihin a girbe shi, ya kai a girbe shi, to sai aka rabu. To wannan rabuwan zai iya zama rabuwa na mutuwan miji, ko rabuwa na saki, ko rabuwa na mutuwan mata. Ala ayi halin kowane irin rabuwa ne. To sai ya ce fazzauju, miji, istahaqqa, ya cancanci amfanin gonansa, duna shay'in, ba tare da ya ba da wani abu ba. Ma'ana nan ba wani haya da za a bayar, tunda gona ta riga ta nuna, sai mijin ya rasu, sai a ce to magada su zo su cire kayan su kawai, ba abin da ya rage yayi. Gona ta nuna, lokacin girbi yayi, sai ya sake matar, iyakaci ta ce kwashe kayanka ka bani gona ta. Ko kuma matar ta rasu, sai a ce ya kwashe kawai. Wannan duk malai sun yi ittifaqi ba abin da zai bayar, tun da ya riga ya gama moran gonan har lokacin wato ainihin girbi yayi. Saboda haka babu buƙatan a ce ya kawo wani abu. Shine ma'anar istahaqqa, ya cancanci amfanin gonan ba tare da ya ba da wani abu ba. Sai ce wa nuzila alwarisu fi ta'anisi wa aksihi manzilatal mawrusi. Wa nuzila alwarisu, an saukar da mai gado, manzilatal mawrusi, matsayin wanda za a gada, fi ta'anisi, a cikin matantaka, wa aksi, da sunkuyansa shine mazantaka. Abinda mala yake nufi a nan, idan matar ita ne ta rasu, to magadanta za su tsaya a matsayinta suna neman haƙƙi, a ba su haƙƙinsu na haya. Idan min kaga shine fit ta'anisi kenan wajen matuntaka. Wa aksi, da akasinsa shine fit taskiri, wajen mazantaka. Idan mijin ne ya rasu, to shi ma magajinsa za su tsaya a matsayinsa suna nema masa haƙƙinsa na amfanin gonansa wanda yake a wannan gonan da aka bashi ya ci gaba da ainihin nomawa. Wato kowa magadansa za su tsaya a me? A matsayinsa, su nema masa haƙƙinsa. To wannan baitin malamai suka ce qalilul jadawa ne, qalilul jadawa, amfaninsa ba yawa, domin babu buƙatansa ya faɗa. Ai an sani yanzu idan babanku yana bin bashi sai ya rasu, don Allah za a tsaya ana ce muku wai za ku iya neman haƙƙin babanku? Ba wanda bai sani ba, ba wannan abu ne wanda aka riga aka san shi. Sannan ana bin babanku bashi sai ya rasu, shi wanda yake bin bashin sai an ce muku a wajen ku zai nemi bashin? Ai ba sai an faɗa ba, dama wurin ku zai zo ya nemi bashinsa da yake bin babanku. Saboda haka kenan wanda zai yi gado zai tsaya a matsayin wanda za a gada, wanda zai gada a haƙƙinsa, a haƙƙin shi mai gado, shi wanda za a gadan wanda ya rasu, ko kuma haƙƙin da yake kansa. Wannan abu ne wanda yake sananne. To malam sai ya faɗe shi a nan. Dama tuntunin da muke faɗan wane ya mutu nan, ai magadansa ne za su tsaya masa. Duk wanda ya mutu a cikin su magadansa ne za su tsaya masa. Saboda haka idan ɗaya daga cikin su ya rasu, kowa magadansa za su tsaya masa a matsayin kaman su ne wanda wannan abun ya shafa, kuma sannan za a ba su wannan haƙƙin, sai su haɗa da kayan gado sai a riba gadon. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, wannan mai tambaya akan wayannan baituka ne guda biyu, fa in takun zuwa na bayan shi nan, su biyu yake so a yi masa bayanin su.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ne wannan? Fa in takun wal izdira'u qad mada ibanuhu fala qira'a yuqtaba, wa in takun wa in yakun wa waqtu lizdira'i baqin famal qira'u zumtinai. Ai shine bayanin Wanda ya ce akwai tafsili a ciki. Kawai a dunkule, idan lokacin shuka ya riga ya wuce, to ba ta da kuɗin haya na ragowar watannin da ya rage ba mijinta ya rasu. Idan kuma lokacin shuka bai wuce ba, shine baiti na biyu, to ba ta da abin nan, tana da wannan kuɗin hayan a bisa ra'ayin shi wannan malami. Za a ba ta wannan kuɗin hayan in lokacin shuka bai shige ba. In ya shige kuma shikenan ba ta da kuɗin haya.
Wanda ke cewa malam, wallahi malam, mahaifina ne ya tilasta min na saki matata saki uku. Wallahi malam, ba don zuciyata na so ba. Malam, ina son matata gaskiya, amma ya tilasta min kuma na yi har uku.
To yanzu ko ɗaya ka yi, zan ce maka ka mai da matarka ne tunda ya tilasta maka. Kaga ai babanka baya son ka ci gaba da zama da ita ne, kuma mu ba mu san laifin da take wa iyayen har suka tilasta maka ba. So dai a al'adance dai iyaye suna son abin da ɗansu yake so. In kaga har sun ƙi abin da ɗansu yake so, to tabbas akwai dalili. Kuma ƙila sun yi hakan ne don tausayawa ɗan, duk da cewa ana iya samun su fahimci wani abu kuma ya zama ba haka ba ne. Saboda haka ba mu san menene iyayenka suka duba ba har suka sa ka saki matarka, kuma ka sake ta saki uku. To yanzu za mu ce ka mai da matarka ko ya za ka yi? Ka je ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi tawakkali ga Allah, ka bi ka yi wa iyayenka biyayya, Allah ta'ala ya maka canji mafi alkhairi. Kamar yadda kake son ta, in ka auri wata ma Allah da zaka so ta kamar haka ko kuma fiye da haka. Ka je ka kama neman aure, amma bara mu ce maka ka mai da matarka ba, musamman ma saki uku aka yi, kuma iyaye ne suka sa ka kai. Kaga watakila akwai abin da suka duba, amma da kafin kai sakin da suka matsa maka kai, to sai ka zo kuma kai tambaya, sai mu ce to za a duba a gani me ya faru. Idan abun bai kai ba, sai a je a gamsar da shi, a samu baffani da sauransu su ba shi haƙuri akan wato ainihin ya haƙura. In kuma abun ya kai saki, su da kansu su ma za su baka shawaran ka bi abun da babanka yake so. Sai na Umar radiyallahu anhu ya umarci ɗansa ya saki matarsa Abdullahi bin Umar, kuma ya sake ta bayan da ya iya, ba don baya son ta ba, yana son ta, yana son ta ya sake ta. To amma ba kowa ne yake da fahimta irin ta sai na Umar ba. Da wani zai samu Imam Ahmad ya ce babana ya ce na saki matata, ya ce in babanka irin Umar ne ka sake ta. Ma'ana idan akwai dalilin da ya dogara da shi na lallai ka rabu da matan shi yafi alheri, to ka rabu da ita. In kuma wasu abubuwa ne na bokaye mutum ya dogara da su, kaga ba za a biye masa ba a wannan. So ni haƙuri zan baka, kai tawakkali ga Allah, kai ta addu'a, Allah ta'ala ya maka canji mafi alkhairi.
Wanda ke cewa malam, ya halatta mutum ya ba da zakka ga marayu na kuɗi ko na kayan abinci? Ma'ana ‘ya'yan yayansa ne ko ‘ya'yan ƙannensa suke marayu, ya halatta ya ba su zakka na abinci ko na kuɗi?
Ya halatta, amma da sharaɗin marayun su zama fakirai, don ba dukkan marayu ne fakirai ba. Idan babansa mai kuɗi ne ya bar masa gadon miliyan 10, miliyan 20 ko miliyan 100, ya bai cancanci zakka ba. Saboda haka marayan da ake ba zakka shine miskinin maraya, wanda babansa bai bar masa abin da zai iya riƙe shi ba, sai mutane ne suke taimakawa. Wannan ya cancanci zakka. Kila ya fi wani fakirin ma cancantan zakka, domin wani fakirin ko miskinin zai iya zuwa ya nemo da kansa, shi kuma wannan yaro ne ba zai iya nemowa da kansa ba, sai a bashi. Amma in an bar masa kuɗi ko abubuwan da suke kawo masa kuɗi, ya wuce cin zakka, arzikinsa ya wuce ya ci zakka, to in ka bashi zakka ma zakkanka ba ta yi ba. Saboda haka ba wai mutlaƙan wai ana ba marayu zakka ba ne, a'a, sai miskinin maraya shi ake ba zakka, saboda duk wanda babansa ya rasu sunansa maraya inda yana yaro bai balaga ba. Na'am.
Wannan ke cewa malam, ina neman shawara ne a gunka kan mahaifina. Allah ya azurta ni da mahaifi mai tsananin zafi, kuma a haka ina son in kyautata masa, to amma tsananinsa ya yi yawa, na rasa ma ta wace hanya zan kyautata masa.
To ka kyauta da kace Allah ya azurta ka da mahaifi mai tsananin zafi, ba kace Allah ya jarrabe ka da mahaifi mai tsananin zafi ba, duk da haka ya kamata da ka faɗa. Amma tunda ka ce ya azurta ka, ka san cewa mahaifi komin zafinsa dai arziki ne, komin zafinsa ko ya yake arziki ne. Yawa, duk wanda bai da shi, shi ya san raɗaɗin rashin mahaifi. Saboda haka komin zafinsa sai ka yi haƙuri. Eh, Allah ne ya jarrabe ka ya zama mai zafi. So sai ka yi haƙuri a haka, ka bi hanyoyi da za ka kwantar da zafinsa.
In zafin ya kwanta shikenan, in bai kwanta ba kuma kai ta haƙuri a haka, kai ta haƙuri, akwai ran da abun zai wuce. Kai dai ka samu ka rabu da shi lafiya kawai, ka masa abin da yake so in bai fi ƙarfin ka ba. In abu ne wanda ya saba wa shari'a kuma to kada ka yi wannan komin zafin sa, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu abin nan biyayya ga abun halitta wajen sabon mahalicci. Kuma in Allah ya yarda Allah zai yawaita ladanka, tunda yana da zafi to ladanka kuma zai zama mai zafi. Zaka samu lada da yawa fiye da wanda mahaifinsa yake mai sanyi insha Allah. Na'am.
Wanda ke cewa malam, mutumin da yake aikata zina da mata sannan kuma yake aikata liwaɗi da maza, sai ya zo ya daina ya tuba. To don Allah malam, wani abu zai yi Allah ya karɓi tubansa ya yafe masa?
To duk abin da mutum yake in ya tuba Allah ta'ala zai karɓi tubansa. In dai ba ya zo gargara ne zai mutu ba ko kuma rana ta fito ta yamma duniya za ta tashi ba. Allah bai kulle wannan kofan ba, kuma komin yawan laifinka Allah zai yafe maka. Yanzu tun da ka yi nadama abun a maka murna ne, muna maka murna nadaman da kai kana neman hanyar tuba. Amma tuban yadda Allah zai karɓi tubanka abu guda biyu ne. Na farko ka cika sharuɗin tuban, shine ka yi nadaman me yasa kai wannan abu har zuciyanka tsakani da Allah. Sannan kuma ka bar abun ba kana yi kana tuba ba. Sannan kuma ka tuba da niyan ba za ka sake dawowa ba har abada har cikin zuciyanka. Wannan shine tuba tsakani da Allah, tuban zaren bunu kenan, shine taubatan nasuha. To idan kai wannan Allah zai karɓi tubanka. Amma abin da zai sa tubanka ta dore kuma shine abu na biyun, shine ka koma zuwa ga Allah. Can wuraren sabon Allah nan da kake zuwa a gaba a ganinka a waje, abokaninka masu irin wannan harkan kwata-kwata ka ƙaurace musu. Wannan shi ake cewa tauba. Ka istighfari kana buƙatan tauba, shine koma zuwa ga Allah. Abokaninka su zo mutanen kirki masu ƙara maka imani, ka ci gaba da ayyuka na alkhairi da jikinka da dukiyarka, ambaton Allah, sallah, azumi, zuwa wuraren da ake karatu ake ƙara imani, da yin sadaka in Allah ya kore maka, da bin iyaye, da kyautata ƴan uwa da al'umma, da kyawawan ɗabi'u, duk ka ci gaba da gyara halayenka. To in ka ci gaba a haka ba za ka koma gidan jiya ba. Wannan shine tubanka zai yi kyau. Amma in baka haka to za ka iya komawa gidan jiya, kuma in ka koma shikenan ka koma kamar da Allah ya sauwaƙe. So muna taya ka addu'a Ubangiji ta'ala ya gyara maka tubanka kuma ya tabbatar da kai akan imaninka da tsoron Allahnka. Allah ya kiyaye ka kuma ka sake faɗawa.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi mai albarka, Malam Abdulkadir, da Allah ya masa rasuwa, ana so malam ya sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma wanda ya ce ya turo shi ma yana roƙon malam da Allah ya sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi ilimin addini kuma Allah ya shirye shi, Allah ya yi masa albarka. Sai sauran masu.
To wanda suka buƙaci addu'o'i Allah ya biya musu buƙatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Wannan bawan Allah Malam Abdulkadir da ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Lalle yana cikin ɗalibai wannan makaranta tun farkonta, tun ina nefa, tun farko farkon dawa na daga Saudiya 2005 yake lizintan wannan makarantan har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To muna fatan Ubangiji ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ta'ala ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare shi. Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi na aljanna. Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya mu da shi. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان موسنا فزد في إيسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.